Baba Suda, Sarkin Labari.
Ɓata garin matasa masu fushi da fushin wani na ci gaba da miƙe ƙafa wajen farwa al'umma ta hanyar fakewa da guzuma suna harbin karsana.
Ka zo ka ɗau makami ka je ka soki ɗan uwanka. Ana siyasar gaskiya ta bana sai mun yi taka tsantsan mu matasa.
Tufa masu kare haƙƙin ɗan adam sun ce akwai sake duba da yadda ɓata garin ke ci gaba da cin karensu babu babbaka wajen afkawa mutane.
Su tabbatar da cewar sun gaggawa wajen neman lafiya al'umma da kuma maida musu da dukiyoyin da aka yi asara.
Jini ko nawaye bai halatta a zubar da shi ba, don haka masu ɗabi'a zubarwar su tanadi abin da za su gaya wa Allah.
Duk wani bawan Allah da ka taya gurin neman zaɓensa ko wani abu makamancin haka sai ko kashe wani, to ranar alkiyama.
Za a ji cewa ƙungiyar lauyoyi musulmi ta sha alwashin bin sahun shari'an nan da aka ce a mayar da wasu yara hannun wata mata, Messi Tarfa.
An yi amfani da umarnin kotu an saki yaran nan, an danka musu cewa su bi su, sun ce ba za su bi su mafi.
Muna kuma tafe da fanninmu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ne zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuma mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta ce an yi jigilar maniyyatan ƙasar nan 6,635 zuwa ƙasar Saudiya cikin jirage 14 duk a ci gaba da shirye-shiryen aikin hajjin 2026. Rundunar 'yan sanda a ƙaramar hukumar Safana da ke jihar Katsina sun gargaɗi masu amfani da kafafen sada zumunta kan gujewa kalaman ɓatanci da cin mutunci a kafar Facebook. Daga jamhuriyar Nijar kuwa, kotu ta ba da belin ɗan jarida Gazali Abdou Tasawa bayan da ya kwashe watanni 3.5 a gidan kurkukun birnin Yamai. Daga sashen labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda har yanzu wasu mutanen ke garke makofofin ɗakunan su yayin kwanciyar bacci duk da tsananin zafin da ake yi sakamakon tsoron kada ɓata gari su hauro musu cikin gida, tare da jakadiya Khadija Rabi Indabawa.
Za mu fara da saƙon Hamisu Shuwawa ɗan Bagina. Ba don tsoro muke rufe ƙofa ba, kawai dai mutum yana tsira da lafiyarsa ne, amma ana tsananin zafi. Saƙon Aminu Kano mai da Garko ya ce, salam Baba Suda. Ai mu da muka gaji da irin wannan al'amari, a ce mutum ba shi da daman ya fito gidansa ya sha iska musamman a wannan zafi da muke fama da shi, sai muka yi ta yawaita karatun Alƙur'ani mai girma a yankinmu da zumma Allah ya toni asirin duk wanda ya addabe mu. Jibril Haruna ɗan Gwauro saƙonsa yake cewa, Baba Suda, Allah sarki talaka bawan Allah, domin shine ba shi da kuɗin sola, sannan kuma babu wuta a Najeriya. Wa uba, idan ka bar ƙofar ka a buɗe to za ka ji labari ya sha bamban washe gari. Fatan mu dai Allah ka kare mu a duk inda muke, Allah kuma ka fitar da mu daga cikin zafin da muke fama da shi. Khadija Yunus sakonta yake cewa, ai Baba Suda, ka bar ƙofar ka a buɗe gwara ka shanye zafin ka, idan ta Allah ta kasance kawai ka yi kalmar shahada. Sakon Suleiman Suleiman shi kuwa cewa yake, Baba Suda, Allah dai ya sa mu dace, amma mu gaskiyar magana a unguwar mu akwai masu kwana a ƙofar gida, ba mu da wata matsala. Allah ka kawo ɗauki, Allah kuma ka samu wuce wannan zafi lafiya. Za mu karkare da saƙon Saudar Safiyan da take cewa, mu kan alhamdulillahi, ai kullum kwanciyar waje nake, domin idan aka ce ka kwana a ɗaki ai abun ba sauƙi sai na Allah.
An gai da Kadi. Jigon rahotannin shirin na wannan lokaci zai duba ne kan yadda zaɓen dugari ke ƙara gabatowa a ƙasar nan. Kamar da yadda aka sani, lokaci na dab da yi da za a sake zaɓen shugaban ƙasa da wasu daga cikin gwamnoni da kuma sanatoci har ma da 'yan majalisun tarayya da na jihohi.
Inda daga bisani su kuma su zaɓi shugabanni a tsakaninsu. Sai dai kash, a iya cewa lamarin na tafiya amma na barin baya da ƙura. Domin kafin a ce an kai ga yin zaɓen, sai an yaƙin neman sa tun daga zaɓen cikin gida zuwa na gama gari. To fa tun kafin a ce an yi nisa a cikin tafiyar, an fara samun matsaloli masu tarin yawa wajen samun salwantar rayuka da dukiyoyin al'umma. Domin a ɓangarori da dama an ji irin waɗannan labarurruka marasa daɗi. Wani gurin rai ya salwanta, wani kuma dukiya. Allah ya tsare. Lamari ne dai da ke ciwo al'umma da dama tuwo a ƙwarya, domin wani wanda aka salwantar ɗin idan aka ji yadda yake sai a takaici. Tamkar abin nan da masu iya magana ke cewa kare ya kar ragon layya. Kasancewar ko a makon da ya gabata an yadda 'yan kasuwar waya ta Farm Center suka koka kan yadda ɓata garin suka far musu da sara da suka, har 'yan kasuwar da ma waɗanda suka je cin kasuwar suka tafka asara mai tarin yawa. Haka abin yake a makon nan da muke ciki, an jadda wasu daga cikin matasa 'yan unguwar Ɗandago ake zargin sun rasa rayukansu. Hakan ne yasa 'yan gwagwarmaya masu bibiyar al'amuran yau da kullum tare da kare haƙƙin ɗan adam irin su Kwamarat Umar Sani Galadanci, shugaban ƙungiyar nan ta Universal Declaration for Human Rights da ke nan Kano, suka koka a kai.
Dama irin wannan lokacin ake nema a yi amfani da su ta kowane ɓangare. Da haka dai matasanmu muna ba da shawara su ba a hankali, domin duk cikin irin wayannan abubuwan da ya faru babu 'ya'yan wayannan mutane da suke ciki. A tara hankali waje guda, kuma muna Allah wadai da wannan al'amari da ya faru. Ba ma goyon bayan irin wannan tashe-tashen hankula wanda yake mu a tunaninmu da irin wannan tashe-tashen hankula to ga baki ɗaya ma siyasar a batta, ba mu da buƙatar ta a zo a ci gaba da zama na inda ake tunanin za a samu ci gaba a wannan ƙasa tamu da jiha baki ɗaya. Ko shakka babu, a matsayinmu na ƙungiyoyi fararen hula ba ma da goyon baya, kuma muna Allah wadai da irin wayannan abubuwa da ya faru, kuma muna fatan wayannan al'umma da aka yi domin su su tabbatar da cewar sun gaggawa wajen neman lafiya al'umma da kuma maida musu da dukiyoyin da aka yi asara a hanyoyi da kasuwanni da ba su wucewa da ba su ji ba ba su gani ba.
Dangane da lamarin ne, Suda ya tashi jakadiyarsa Ruma Sa'u Muhammad Abdullahi ta juyo ta bakin wasu daga cikin al'ummar gari dangane da yadda suke kallon tafiyar neman mulkin, inda ta jirga musu tambayar cewar wai shin idan aka ci gaba da tafiyar a haka, shin za a fi ɗa mai ido?
Ani wannan abun abin da nake kallon sa kawai a wasa ne ake mana da hankali gaba ɗaya, tun daga shugaban kasan ma sakko kasa da yan majalisu ma da ita kanta hukumar INEC din ma gaba ɗaya ma kowa mafitarsa yake nema. Ji abin da ya faru a nan Kano just recently, wannan ba abu ba ƙaramin abu ba ne wanda daga wannan lokacin har yanzu faɗan da ba ake a Kano ba a fasa ba. An je har asibiti, an je an kashe wani, an shigo an ɗebe musu wani gaba ɗaya jarinsa ma yana ji gaba ɗaya ya ƙare kenan.
In ka saci wayar dududu ka samu wayar 200,000 ka je ka sayar da ita 50,000, me riba a wannan? Amma an zo an baka ƙwaya, an baka makami, ƴaƴansu da iyalansu komai ba su a gurin, ba za su iya zuwa su ba su wannan makamin ba. Kai kuma ka zo ka ɗau makami ka je ka soki ɗan uwanka. Wannan siyasar gaskiya ta bana sai mun yi taka tsantsan mu matasa.
Ya kamata matasan mu su sani cewa wannan ɗabi'ar da suka ɗauka sakamakon idan siyasa ta zo su ringa faɗa a junansu ba abu ne wanda zai ɓulle mana ba, ba kuma abu ne wanda zai kai mu ci gaba ba.
To su ma fa wasu daga cikin matasan da ake zargin su ne ke kan gaba wajen farwa mutane har ma ta kai jallin da ake rasa rai ko salwantar dukiya a salon nan na masu fushi da fushin wani. Suda ya buƙaci jin bayani daga gare su, wai shin me yasa suke zaƙewa da fin mai kora shafawa wajen ɗaukan dimin magaji da nishi ta su jikkita lafiya ko salwantar da ran maɗin gurgum? Ga dai muryar ɗaya daga cikinsu.
Lokacin da muka fito tare da ɗan siyasa mai gidanmu, ba ma fatan a ce masa ba a yi ko kuma a nuna dai rashin goyon bayansa, domin mun kasance kamar muna barazana da mutane ne wajen yawo tare da shi da muke yi. Ko da ya kasance ba ka yi, ba za ka iya furta kalmar nan ta ba ka yi idan kana ganin mu ba, saboda mu barazana ne a tattare da al'ummar da yake mulka idan mu yana tare da mu. Lokacin da ransa ya ɓaci, sukan iya cewa ma mu sa wa mu guri duka. Lokacin da aka ce ka musu ba a yi, sukan iya ba mu kwaman nan da ke gurin gaba ɗaya, mu ce duk wanda yake gurin mu bar gurin da shi, ko da kuwa zai rasa ransa ba damuwar su ba ne. In dai mun musu abin da suke so hankalin su ya kwanta, to babu wani damuwa su a gurin su.
CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano. To su da fa sai da ya dangana gare shi da tambayar cewa a matsayinsu na masu kare rayuka da dukiyoyin al'umma me suke yi ne dan ganin sun cika aikin da aka ɗauke su dan su yi, har ma kuma ake biyan su albashi duk wata daga lalitar gwamnati wadda da gudunmuwar al'umma ake tara ta.
Na 'yan sanda tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin cewa ta magance duk wani yunkuri na tada fitina, tada tarzoma, faɗan daba, ƙwacen waya da makamantansu. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ɗauko matakan da suka kamata na ganin cewa an magance irin waɗannan abubuwa ɗin. Na farko shine ya yi shiri da ci gaba da ganawa da wanda suke da ruwa da tsaki akan harkokin siyasa, musamman shugabannin jam'iyyu. Za a ci gaba da zama da su da jan hankalinsu da kuma nusantar da su abin da ya kamata su yi domin ganin cewa an taimaki tsaro. Iyaye su ma ba za su tsaya a baya ba, ya kamata su taimaka na ganin cewa sun ja hankalin 'ya'yansu kada a amfani da su wajen bangar siyasa da wani abu makamancin haka.
Dangane da waccan balahira da ta faru duk dai a sanadiyar tahowar zaɓen, har ma ake zargin rayuka kusan biyar sun salwanta. Mai magana dawun 'yan sandan na jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya maganta a kai a shafinsa na Facebook.
Mun ga bidiyo yana yawo a kafar sadarwa na zamani, ana magana akan cewa ga wasu nan sun kashe wani, sun kashe wani, wanda kuma muka ga mutane a bidiyon da makamai sun rufar wa wani. Bayan mun samu wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adam Bakuri PhD ya tura wato dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri, DPO na Nasara Police Station, inda 'yan sanda daga Nasara Police Station suka je wannan wuri, suka ga asibitin da abin ya faru ko wanda aka ga bidiyon sa, ba kowa a wurin, ba alamun wani da aka kashe shi ko kuma wato wanda ya ji rauni, wanda duk wanda abin ya faru da su an riga ma an ɗauke su daga wurin. Wanda daga nan kuma abin da muka ga shine sai muka ga bidiyo an je wajen jana'iza, an kai wasu makabarta an binne su, ana bayani, wasu yan uwansu suna bayani da sauran makamancin haka. Daga wannan ba mu ƙara samun wani rahoto ko wani bayani ba. Wani abin da ya faru na farko, babu wanda ya zo wajen 'yan sanda ko ya kai rahoto 'yan sanda akan cewa an kashe wani nasa. Daga rahotanni da muka samu ma daga wurin su din, akwai da muka ji labari sun je Mandawari Police Station, wai sun nemi a ba su dan sanda za su je su karɓo gawa.
Kasancewa kowane rai sai ya ɗanɗana mutuwa, kuma abin tambaya ne a ranar alkiyama, ko da a ce ya mutu ne salin alim ko kuma ta hanyar 'yan sara sukan ya rasu. Hakan ya sa muka karkata abin na ɗan maganar mu zuwa ga malamai magada annabawa, muka kuma yi katarin zantawa da ɗaya daga cikinsu kuma matashi, wato Murtala Adam Jilawa, ga amsar da ya bayar.
Abin da shari'a musulunci ta nuna, jini gaba ɗaya na mutum, ba iya na musulmi ba, bai yi komai ba, bai taka maka, bai zuban maka ba, haramun ne. Ba lallai sai jinin musulmi ba, jini har wanda ba musulmi ba, in ba dalili ba, babu dalilin da yake sawa musulmi ya zubar da jinin wani ɗan adam. Allah ta'ala ya hana kisan kai. Allah tabaraka wa ta'ala cewa ya mun rubuta akan cewa rai da rai, wanda ya kashe wani musulmi yana da hukuncin da shari'a ta ɗora a kansa. Kuma mu sani duk wani bawan Allah da ka taya gurin neman zaɓensa ko wani abu makamancin haka sai ko kashe wani, to ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam za a zo da kai gaban Ubangiji ya tambaya dan menene ka kashe shi, Allah zai muku shari'a da shi. Sannan kuma duk waɗanda ake wannan abubuwan fa a kansu, zai wahala kaga sun zo wannan gurin da 'ya'yansu. Kamata kai wani ya zo gurin ƙoƙarin wani ya zama wani amma bai kawo ɗansa ba, kai kuma da ba ɗan kowa ba ya kawo ka gurin kai asarar ran wani alhalin ɗansa bai zo gurin ba. Yana da kyau mutum ya tuna shi wanda zai zama gwamna ko sanata ko minista ko wane ne ko wa zai zama, ai duk abin da zan amfana ai ba zan kai ɗansa amfana. Me yasa ɗansa da za su fi ni amfani ba su zo gurin ba sai ni da ba ni zan amfana ba?
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma jakada Nasir Khalid Abubakar ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Zan fara da saƙon Ismail ɗan saurayi rigar duka da ya ce, "Baba Suda, wannan al'amari na matasa da ake amfani da su wajen yawon 'yan siyasa, abin yana ɓata min rai, sai dai Allah ya tsare mu da sharrin su." Fatima Umar Abdul ta ce, "Assalam Malam Baba Suda, sarkin labari, Allah sarki 'yan Najeriya, Allah ne kawai yake son mu." Nazif Muhammad Ishaq, ka bayyana ra'ayinka kai ma ka ce wannan ɗabi'ar san bata yi ba wallahi, amma suna samun goyon baya ne daga wasu ɓata garin. Musbahu a wake Tamburawa ka ce, "Salam Baba Suda, ai wannan labarin abin sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Isyaku Aminu Farawa, ga naka ra'ayin kai ma da kace gaskiya ya kamata a ce hukumomin tsaro su ɗau matakan kariya kafin lokacin yaƙin neman zaɓe. Abubakar Ladan Fage ka ce to ai siyasar 'yan arewa sai 'yan daba, idan baka da su ba za ka iya fita kamfen ba saboda baka yi wa al'umma abin da ya kamata ba. Fatima Abdullahi Hausawa, ga na kirayin ke ma kika ce fatanmu Allah ya kyauta, amma abin sai addu'a, abin da na gani ba a magana domin manya su ne suke kitsa komai. Bari mu karkare da ra'ayin Usman Ibrahim da ya ce tabbas Baba Suda.
Faɗan daba dai ya zama kamar ado. Allah ya shirya mana matasanmu ya kawo mana ƙarshen sa. Gare ka Baban Fatima.
An gai da Nasir. A nan kuma shugaban ƙungiyar lauyoyi musulmi ta ƙasa reshen jihar Kano, Mulan Barisa Sulusu Lawan Fandubu, ya bayyana cewar ƙungiyar ta yi nisa wajen bin san wata shari'a wadda wata kotu a nan Kano ta ayyana cewar a mayar da wasu yara hannun wata mata mai suna Messi Tarfa. Wannan batu dai ya faro ne tun lokacin da gwamnatin Kano ta tashi wani gida a unguwar Sabon Gari da ake renon yara. An dai tashi wancan gida ne tare da gurfanar da mai gidan akan zargin ya sami yaran ne ta barauniyar hanya. Sai dai bayan kotun ta sallame shi, sai ya garzaya wata kotu ya roƙi a dawo masa da yaran, kotun kuma ta amsa roƙon nasa. Amma fa yaran sun bayyana cewar tunda sun musulunta yanzu ba su da sha'awar komawa hannun waɗanda ba musulmi ba. Yaran sun bayyana cewar sun zaɓi ci gaba da zama a hannun gwamnatin Kano. Barista Fan Dubu ya bayyana cewar za su ɗaukaka ƙara don ganin an tabbatar da abin da yaran suke buƙata.
Alhamdulillah, ba mu yi ƙasa a guya ba, mun shiga cikin lamarin ka'in da na'in, mun nemi hukuncin da ita kotun High Court ta jihar Kano ƙarshen mai shari'a Man Jamilu ta yi, mun nazarce shi, mun ga abin da ta yi, kuma muna nan muna yin abin da ida ce na ƙoƙarin ganin cewa abin da ake gudun ifaru bai faru ba, because yaran nan da kankin kansu sun tabbatar da duniya cewa su yanzu musulmai ne kuma ba sa buƙatar zama a waje face a inda suke a yanzu, wato gidan yara. Kuma an yi amfani da umarnin kotu an saki yaran nan, an danka musu cewa su bi su, sun ce ba za su bi su. Mafi akasarin yaran nan dukkanin sun mallaki hankalin su, wanda doka ta ba su dama su zaɓa kansu inda za su zauna. A lokaci guda muna kiran al'ummar jihar Kano, garin musulunci, garin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu fito kowa ibada gudunmawarsa wajen ganin yaran nan an taimaki rayuwarsu.
Wannan kenan. Yanzu kuma sai rahotannin 'yan zazu ta cikin shirin Suda tare da ɗan zazu Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Tafiyar abin hawan waiwayen bitar rahotannin 'yan zazun na wannan rana zai fara ne da rahoton ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi dangane da yadda al'umma suke kokawa kan wani dogon rami mai tsayi da ake ta haƙa shi a gefunan manyan titunan jihar Kano, wanda yake zama tamkar wani ƙalubale ga al'umma a daidai lokacin da ake aikin haƙa shin.
Wannan ramin da ake yayi zurfi da yawa, duk inda aka sami yaro ya fada zai iya karyewa. Yanzu nan in ka zo kwanar kasuwa za a ga ramin nan yau kwanan sa 5 ba tare da an binne ba.
Ba abin da aka sa a ciki.
Sun nan sa wata roba ko me ake jira, har yanzu dai ba a binne shi ba. Wannan suna cewa wai sabis suke harbawa, amma wannan abin koma baya ne. Ana kashewa mutane gurin zama, ana kashe hanya. Ka duba nan wajen gidan maza gani, hanya mai kyau an zo ana sara ta. Wannan daga damuna ta zo za ta zaizaye har ta je kan kwalta. Kaga wannan kuma baya ne ga gwamnati.
Yanzu misali ba a iya cewa su ma harkokin suke ba, tunda an ce sabis ake sawa, idan sun gama za su mai da shi yadda yake.
Ba sa mayarwa, kawai suna tura ƙasa ne su bar shi a haka.
To kuma hakan na ƙasa ne?
Na ƙasa ne mana, na ƙasa ne babba ga gwamnati, ga al'ummar gurin.
In ka biyo wani guri akwai inda suka biyo, ba su biyo titin ba, suka biyo ta cikin layin anguwa. Suna nan sun fasa pipe ɗin ruwa, da suka fasa pipe ɗin ruwan nan ba ma an lura da shi a zo a ce a zo a gyara ba. Gaba ɗaya da safe in ka fito da yara da kowa dole sai dai a rinka zagayewa. Yaron da ba zai iya zagaya ta kuma ɗaukar yaron ake a tsallaka da shi kwata, sannan yaron ya tsallaka ya tafi makaranta. Kuma yana gab da wannan makarantar nan babu ruwansa, sun riga sun tona, ba a sa wani abu sun binne ba, kuma zo sun gyara gurin da wannan ruwa yake zuba ba. Kuma suka biyo ta cikin anguwa maimakon su biyo gefen layin da suke bi, ko kuma a tona kaga an tona an bar shi, yara ƙanana in sun zo in suka biyo ta gurin nan kaga yaro yana fadawa cikin wannan guri, sai dai ka tashi yaro, wani yaron in ya riga ya fada ba za ka iya ɗaukar sa ba.
Za kuma mu ci gaba da bibiyan wannan al'amari don ganin cewa an gudu tare an kuma tsira tare.
To mun kuma kawo muku rahoton yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya ta koka dangane da yadda ake samun ɓata garin 'yan siyasa suna gayyato 'yan daba da sunan bangar siyasa, ƙarshe kuma su afkawa mutane a daidai lokacin da ake dab da fara shiga harkokin yaƙin neman zaɓe, wanda ake ganin hakan ya fara dawo da matsalar faɗan daba da makwacen wayoyi a gurare daban-daban dalilin gayyato 'yan daban da ake zargin ɓata garin 'yan siyasar suna yi.
Wannan abin da aka faɗa gaskiya ne, kuma shi wanda bai ji ba bai gani ba, ha kawai yana zaune ko a wajen sana'arsa ko a ƙofar gidansa ko a wani wuri da yake hutawa, kawai 'yan daba su zo su far masa su sassare shi, wani lokaci ma har da kisa. To ba daidai ba ne wannan abin. Saboda haka ku 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, tun daga kan kansila har zuwa gwamna har zuwa shugaban ƙasa. Wannan abin yana faruwa, kwanan nan ya faru a nan Kano, aka je aka farma wata kasuwa ta Sai da wayoyi, kuma kwanan nan ya faru a bikin wani naɗi shi ma da aka yi, kuma ba ma kaɗa gangan siyasa ba, yanzu ce za a kaɗa ta. To mun fara ne, kuma za mu zo mu sa ido mu ga me ya kamata a yi.
Akwai wani mataki da ya kamata a ɗauka ga irin waɗancan 'yan siyasa?
Matakai ma gaba ɗaya, matakai ba manyan matakai, saboda mun ga abin da ba daidai ba, ai kowa a ƙarƙashin doka yake, kuma zaman doka yake.
Ko shi ɗan siyasar?
Ko shi, har inspector general, har shugaban ƙasa ma a ƙarƙashin doka. Baka taɓa ji an sa ma inspector general an kwa hannu da ƙafa kuma aka je aka ladabtar da shi? Baka taɓa ji an kai shugaban ƙasa duk da wannan rigar kariya an je an kai shi abin nan ba? Saboda haka wannan ba wani ƙaramin abu ne, duk wanda ya taka doka, doka za ta yi aiki a kansa.
To ya kamata dai ɓata garin 'yan siyasar su ringa yin abin da idace, domin dai bai kyauta ce mai dokar barci yana bigewa da gyangyaɗi ba. Shi kuwa dogon ramin gefen titi mai zurfi da ke barazana ga mutane. Fatan za a ɗauki matakin da ya dace don daƙile matsalar. Mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Daga rahotannin 'yan zazin kuma sai fanninmu na tare da zakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabdijan ya yi duba ne kan addu'ar da take cikin addu'o'in da ake biyawa idan za a kwanta bacci. Kan hakan ne fannin namu ya zaga cikin al'umman don jin ya addu'ar take.
Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib.
Addu'a ce na yin a wannan ina da ina na ko kul wallahu duka ne abin da ya kamata dai ana karanta.
Addu'a kwanciya bacci. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is wa min a.
Tuna dai.
Gaskiya na manta ta. Kawai dai ta kwanta mun.
Sani Muhammad wani matashin yaro ne ya bayyana mana yadda addu'a take.
Bismika Allahumma amutu wa ahyana.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Da haka dai kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zasu. Tijjani Adamu ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Adam Abakar inda Allah ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.